Masu sauraron channel ɗinmu mai suna Nasibi TV Channel, barkanmu da yau. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da kasancewa da ni a ci gaban karatun littafinmu mai suna Jalila, wanda marubuciya Hafsat Hassan ta rubuta, kuma Hajiya Asma'u ta ɗauki nauyin kawo muku shi, wanda ni Maman Amin zan karanto muku shi insha Allahu. Masu sauraro, kar dai a manta a cigaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bismillahirrahmanirrahim. A karatun da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Alhaji Haladu da Alhaji Yusuf suka ce awo an zo lafiya, ta ce lafiya ƙalau, mun same ku lafiya, suka ce lafiya ƙalau. Ta daɗa gaida Alhaji Ibrahim, ya amsa cikin farin ciki da kulawa. To nan ne muka tsaya, yanzu kwan za mu ci gaba. Sauran yaran suka gaida iyayen nasu, suka amsa cikin farin ciki da ƙaunar juna. Suna cikin gaggaisawa sai ga Rashida, Asiya da Sadiya suka shigo, suka gaida mahaifan nasu, suka amsa. Mami Hauwa ta ce ina kuka shiga tun ɗazu? Rashida ta ce momi mun ɗan fita part ɗinmu ne muka huta. Alhaji Yusuf ya ce su Rashida sarkin son hutu. Haka dai suka gama gaisawa da iyayen nasu. Alhaji Haladu ya ce Sauda, yaushe za ku wuce gida? Na ga dare ya fara yi. Yaya Munir ya ce Daddy, yanzu za mu wuce. Ya ce to shi kenan. Za su tashi Alhaji Ibrahim ya ce ku zauna, ina son magana da ku gaba ɗayanku. Suka ce Daddy, muna sauraron ka. Ya ce don Allah, don Allah, na san kuna jin maganar mu, duk abin da muka saka ku kuna yi. To muna son wani abu ya faru, ba na son tashin hankali, ku zauna lafiya. Ya ce Rashida ta ce na'am Abba. Ya ce na san haƙƙinki da faɗa, kada zuwan Jalila ya sa kullum cikin gidan nan a dinga tashin hankali. Jalila dai ƙanwa ce gare ki, idan ta yi miki laifi matsayinki na babba bisa gare ta, ki yi haƙuri da ita, sannan ki nuna mata laifinta. Kin ji abin da na gaya miki ko? Ta ce Abba, insha Allahu ba abin da zai faru. Ya ce to Allah ya sa hakan. Suka amsa da amin. Cikin zuciyarta kuwa cewa take ai kuwa Jalila za ta ga abu cikin gidan nan. Ta dai yi murmushin mugunta. Mami Rabi ma ta yi musu nasiha, sannan ta yi musu fatan alkhairi, suka yi godiya, suka yi masa sallama. Suna fitowa Anti Sauda da Yaya Munir suka yi musu sallama, suka ce sun yi gida. Jalila ta ce Anti, ina Aiman da Affan? Yaya Munir ya ce sai yanzu kika tuna da su? Ta ce tun ɗazu fa nake tambayar sa Anti Saude, ta ce suna wajen Baba Ladi. Tafiya kaɗan suka yi sai ga su gaban gidan Anti Rahama. Mahmud ya hon kaɗan sannan aka buɗe musu gate ɗin, suka shiga suka yi parking ɗin motocinsu. Gidan flat house ne mai kyau, ya haɗu iya haɗuwa, ga flowers zagaye da cikin gidan gwanin ban sha'awa. Suka nufi ƙofar shiga gidan. Assalamu alaikum. Anti Rahama ta fito daga kicin ɗinta kenan. O amin wa alaikum assalam, wa zan gani haka? Mahmud ya ce ƙannenki ne kike gani. Ta ce sannunku da zuwa. Yauwa anti, shine ba za ku faɗa min yau za ku zo ba ko? Anti ki yi haƙuri, dama muna so mu yi surprise ɗinki ne, ai kuwa kun yi. Ku wuce ciki. Suka shigo suka zauna. Anti ina wuni, lafiya ƙalau, ya gidan, ya hanya, an zo lafiya? Suka ce lafiya ƙalau. Farida ya su mami? Lafiya ƙalau anti, ina Amir? Ya ce yana wajen babansa. Jalila ba gaisuwa ko antin ne? Na isa anti, na ga kuna magana ne shi yasa. O su Farida da Jalila, wato ƙawancenku dai yana nan. Eh anti, haka ake so. Farida ta ce anti ruwa zan sha, ki shiga kicin har da ice cream ma sai ki ɗauko muku. Akwai fruit kuma? Jalila ta ce anti kamar kin san abin da nake son sha kenan. Mahmud ya ce Jalila kin cika shan ice cream. Mahmud dole Jalila ta so ice cream saboda ta yi gado wajena. Ko kuwa Jalila na sosai ma kuwa anti.
Yaya Mahmud ya murmushi, "Ina zuwa, zan kira sweetheart ɗita." Anti Rahama ta ce, "Lalala Mahmud, baka da kunya, gabana kake kiran sweetheart?" "Anti, idan ban yi gaban ki ba, gaban wa zan yi in ji sanyi?" Jalila ta ce, "Yaya gani." Suka bushe da dariya. Ya ce, "2 minutes, ina zuwa." Yana fita Farida ta shigo da ƙaton tire, ga ice cream, ga snacks a gefe ɗaya, ga watermelon. "Gaskiya man na ga kin daɗe, ashe kayan daɗi kika tsaya haɗo mana." Anti Rahama ta ce, "Ina zuwa, bara na kira Abban Amir ku gaisa." Ta hau sama, su kuma suka kama shan ice cream da snacks, suka ci suka ƙoshi. Ɓangaren Mahmud kuwa yana can yana love da matar shi Ruki, sai shagwaɓa take zuba wa Mahmud. Kan ta matsi ya dawo, tana missing ɗinsa, shi ko sai haƙuri yake bata, yana faɗa mata bai so ya kwana ba. Mami Khadija ce ta ce ya kwana, shi yasa zai kwana. "To sweetheart, amma don Allah gobe ka dawo da wuri." Ya yi murmushi ya mata kiss. Ya ce, "Ruki na, da wuri zan da. Okay, bye, take care, okay." Sai da safe. Suka yi sallama ya dawo cikin gida, yana shigewa ya iske Usman, shi ne mijin Anti Rahama. Suka gaisa cikin far'a da kulawa. Mahmud ya ce, "Amir, ba magana ko?" Amir ya ce, "Uncle, ina wuni, lafiya ƙalau my boy." Jalila ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauko chocolate mai yawa ta bashi, ya masa ya amsa yana, "Thank you, aunty." Ta yi kissing ɗinsa, suna ta fira gwanin sha'awa. Suna cikin fira aka yi kiran sallar isha. Usman da Mahmud suka yi masallaci wajen yin sallah. Su Farida da Jalila su ma suka tashi domin yin sallah. Bayan sun gama sun dawo falon, Farida ta ce, "Anti, mu za mu wuce." Anti Rahama ta ce, "Tun yanzu, ko abinci ba ku ci ba?" "Anti, mun sha ice cream ai. Mun ci snacks, mun sha watermelon, cikinmu ya cika. Kada mu yi overloading." Suna cikin magana Mahmud ya shigo. "Ni kan anti ban ƙoshi ba gaskiya. Gaskiyar zance ban ƙoshi ba." "To mu je dining." Suka nufi dining area. Anti Rahama ta ce, "Farida, saurin me kike haka ne?" "Anti, ba wai sauri nake ba. Ban so mu yi dare." Mijin Anti Rahama ya ce, "Haba Farida, sai ka ce kun zo wani wuri? Ai nan kamar gida ne." "Haka ne ya Abdul ya ce, kada na daɗe." "Hala Abdul ya dawo?" cewar Usman mijin Anti Rahama. "A'a, waya dai muka yi." "Oh, yaushe zai dawo?" "Very soon, insha Allahu." Usman ya ce, "Ni ma mun yi waya jiya da Abdul, kin san halin yayanki akwai tsare gida. Zan so na ga matar da zai aura." Farida ta ce, "Wallahi kuwa, ni ma ina so na ga wadda yaya zai aura." Usman ya ce, "Allah dai ya nuna mana." Suka ce, "Amin." Anti Rahama ta ce, "Allah ya dawo da shi lafiya." Suka ce, "Amin." Jalila ta ce, "Ya Muhammad, kai sauri." Ta ce, "Ya Mahmud, kai sauri." "Iye Jalila, so kike na yi sauri? To ku tashi mu tafi." Farida ta ce, "Ya a ƙyale ka sai ka ci ka ƙoshi." "Yauwa Sista Farida." Haka ya ci abincinsa har ya ƙoshi, suka yi bankwana da yaya Mahmud, inda Jalila ta ce, "Anti, hutun da zan yi mai yawa ne. Bayan kwana 2 zan zo na yi miki kwana 2." Shikenan Jalila. Suka yi sallama suka kama hanyar dawowa gida, watan Marafa Estate. Jalila ta ce, "Anti, mu je ni ma na gansu, na yi missing ɗinsu." Yaya Mahmud, mu tafi, daga can idan kin gansu sai mu wuce gidan Anti Rahama. Farida suka yi sallama da sauran 'yan uwansu, suka kama hanyar zuwa part ɗin masu aikin gidansu. Suna tafe Yaya Munir yana jan su da hira har suka kai part ɗin masu aikin nasu. Suka shiga cikin part ɗin suka yi sallama. Baba Ladi da Lantana suka zauna suna fira da su Iman da Affan. Iman da Affan suka taso da gudu. Iman ta yi wajen daddy ɗinta Daddy oyoyo, inda Affan ya tafi wajen mamansa. Mami oyoyo, suka ɗaga su suma su ne musu oyoyo, suka gaisa da su Baba Ladi. Baba Lantana ta ce za su tafi gida ne? Suka ce eh Baba. Jalila ta ce Baba ina wuninku? Suka amsa lafiya ƙalau. Affan da Iman suka ce Anti Jalila yaushe kika zo? Ta ce yau na zo. Suka yi hugging ɗinta suna murna, suka ce Mami yau wajen Anti Jalila za mu kwana. Ta ce a'a, kun ga gobe akwai school, ku bari ran weekend sai ku kwana. Iman ta ce Daddy ni wallahi wajen Anti Jalila zan kwana. Baba Ladi da Lantana suka lallashe su amma suka ƙi jiya. Jalila ta ce o Iman ɗina da Affan ɗina, kun san me za ku yi? Suka ce a'a. Ta ce kada ku damu, ku tafi gida, kun ga gobe akwai school, zan zo ran Wednesday na kwana wajen ku. Oya Aunty promise. Ta ce promise. Suka yi hugging ɗinta ta yi musu. Farida ta ce su Iman da Affan na Anti Jalila. Iman ta ce Anti Farida har da ke za ki kwana gidanmu ko? Ta ce eh. Su Baba Ladi dai sai murmushi suke. Jalila ta ce ina Wasila da Mardiya? Baba Lantana ta ce suna ciki. To ina gaida su. O bari in je, na bar Yaya Mahmud yana waje yana jira na. Suka ce to shikenan Jalila, sai kun dawo, Allah ya tsare hanya. Ta ce amin. Anti Saude da Yaya Munir suka yi musu sai da safe, suka kama hanyar zuwa gidansu. Suna fitowa Yaya Madu ya ce mu je na ajiye ku ko kuwa? Suka ce to. Suka shiga mota suna tafi. Affan sai hira yake yi da Jalila. Tafiya mai ɗan nisa suka yi a cikin gidan, suka kai su part ɗinsu, suka yi musu sai da safe. Suna zuwa first gate aka buɗe musu gate, haka suka dinga tafiya har suka kai last gate, suka kama hanyar zuwa Malali, kama hanyar Malali Quarters. Suna cikin hirarsu ne wayar Farida ta yi ringing. Tana dubawa ta ga Yaya Abdul ne yake kiranta. Ta ɗauka ta ce Yaya ina wuni, ya kake, ya school, yaushe za ka dawo? Ya ce lafiya ƙalau, ya gidan, ya Mommy da Daddy? Ta ce a alhamdulillah. Ya ce Farida na kira Mommy bata ɗauka ba, lafiya kuwa? Ta ce Yaya lafiya ƙalau, ba ta kusa da wayar ne. Ya ce to ki je ki kai mata. Ta ce Yaya ba na gidan. Ya ce kina ina? Ta ce na ɗan fita. Ya ce kin san Farida ba na son yawo ko? Yaya ba yawo ba ne, Jalila ta zo shine zan raka ta mu je gidan sister ɗinta. Ya ce okay to, amma kada ku yi dare. Yaya na yaushe za ka dawo ne? Na matsi ka dawo. Ya yi murmushi. Farida very soon insha Allahu. To Allah ya nuna mana. Ya ce amin. Suka yi sallama. Sun kama hanyar dawowarsu zuwa gida ne Jalila ta ce please yaya mu je a siyo ice cream. Farida ta ce yanzu fa muka gama shan ice cream ɗin. Eh wallahi na ji ina son sha. Mahmud ya ce to sarkin kwaɗayin ice cream. Eh ni dai na ji. Suna tafe suna fira har suka isa wani shago, suka shiga suka tsaya suka siyo ice cream. Farida ma ta ɗauka. Jalila ta ce o me zaki da shi, yanzu fa muka gama sha. Abin da zaki da shi, shi ɗin zan yi da shi. Au ashe dama ba ni kaɗai ce sarkin kwaɗayin ice cream ɗin ba. Farida ta ce eh mana. Suka sakar wa junansu murmushi. Bara na ɗaukar wasu anti, na san za su sha. Farida ta ce sosai ma kuwa. Suka tsaya har da popcorn suka siya. Suna gama suka kama hanyar zuwa gida. Suna kaiwa Mahmud ya yi home gate, first gate ya buɗe musu. Suka yi gaba da tafiya har suka kai third gate. Har suka kai third gate, Yaya Mahmud ya yi parking a parking area, suka kwaso kayan da suka siyo. Farida ta ce bara na kira Habiba na ji suna ina, idan suna part ɗinmu mu wuce can, idan kuma suna falo mu je can. Jalila ta ce na ma san suna falo tunda yau weekend, kuma kin ga duk ran weekend a can kuke wuni har dare.
Eh, haka ne fa, to mu je can ɗin. Suna tafe suna hira har suka isa part ɗin, suka yi sallama. Habiba ta ce, "Eh, 'yan tafiya, har kun dawo?" Jalila ta ce, "Eh, Sister Habiba, mun dawo." "To, barkanku da zuwa." Suka amsa da yauwa. Anti Maryam ta ce, "Ina tsaraba?" Jalila ta ce, "Anti, ga tsaraba." Suka ba su kayan da suka siyo. Zara ta ce, "Wow, Jalila, kun kyauta, kamar kun san ina son cin ice cream kamun na kwanta." Ta ce, "Sister Zara, gashi nan sai kin ƙoshi." "Godiya nake, Sister Jalila." Yaya Ahmad ya ce, "Jalila, ina nawa?" Farida ta ce, "Ina zuwa." Ta buɗe kayan, ta shiga kicin, ta ɗauko tire, ta zuba ice cream ɗin, ta kai wa yayyen nata, ta ajiye musu. Yaya Ahmad ya ce, "Yauwa Farida, sannu." Ta dai yi murmushi, ta zuba sauran a tsakiyarsu, suka dinga shan ice cream da popcorn. Jalila ta ce, "Anti Rashida, na ga baki ci komai ba, na san kina son ice cream." "Eh, haka ne, amma yau ba na jin sha." Haka suka dinga shan ice cream ɗinsu suna fira da 'yan uwansu. Suna cikin fira Jalila ta ce, "Ina zuwa, ina za ki?" "Zan je part ɗin Momi ne." "To, mu je na raka ki ko kuwa?" "Eh, amma ina kika ajiye min jakata?" Farida ta ce, "Na kai part ɗinmu inda muke kwana, amma me za ki yi da ita?" "Zan ba wa su Mami tsarabarsu." Farida ta ce, "Ki bari sai da safe, kin ji ko?" Ta ce, "To shi kenan." Rashida ta ce, "10 yayi fa, zan je na kwanta." Mustapha ya ce, "Rashida, tun yanzu?" "Eh, bacci zan yi, kuma na ga nan ana ta hayaniya. Hirar da muke yi ita ce hayaniya?" Ta ce, "Eh mana." Rashida, ba ki da sauƙi. Ta ce, "To, ni dai sai da safen ku." Sadiya da Asiya suka ce, "Anti Rashida, mu je, mu ma bacci muke ji." Yaya Ahmad ya ce, "Yau na ga kun yi saurin shiga bacci, ko dai wani abu ya faru ba ku gayan ba?" Ku dai suka ce, "Allah yaya." Ya ce, "To, Allah ya tashe mu lafiya." Suka ce, "Amin." Suna fita Rashida ta yi suna fita ta ce, "Yarinya sai bala'in shishshigi." Sadiya ta ce, "Wallahi Anti Rashida, sai Jalila ta ga abubuwa cikin gidan ga." Rashida ta ce, "Ku barta da ni, zan koya mata hankali, sai na yi mata ƙarshen Laraba." Asiya ta ce, "Anti Rashida, shi yasa nake son ki. Yanzu me first plan?" Ta ce, "No, ku bar komai, dan zan fara gasa mata aya ne, ko kuwa ya kuka ce?" "Eh, haka ne anti, haka ne ma yayi daidai." Suka yi murmushin mugunta suka tafa hannu. Haka suka wuce suka bar 'yan uwansu suna ta hira su gwanin ban sha'awa. Yaya Ahmad ya ce, "Ina zuwa." Jalila ta ce, "Ina za ka yaya?" "Zan haɗa kofi ne, bara na haɗa maka." "No, ki bar shi." Farida ta ce, "Ni zan haɗa wa Yaya Ahmad kofi." Jalila ta yi murmushi cikin ranta ta ce, "Yaya Ahmad da Farida kenan." Farida ta yi murmushi, "Me kike yi?" "To, ni ma zan haɗa Yaya Mahmud ne da sauran yayanninmu." "To, mu je." Suka shiga cikin suka gama haɗa kofi suka kawo wa yayyensu suka sha. Bayan sun gama, Yaya Ahmad ya ce, "Ya kamata kowa ya yi part ɗinsa ya kwanta." Mustapha ya ce, "Haka ne yaya." Suka fita part ɗin Yaya Ahmad ya kulle su, sannan kowa ya nufi part ɗinsu. Farida, Jalila, Habiba, Zara part ɗinsu ɗaya saboda su ne ƙanana a gidan, amma kowacce da ɗakinta cikin part ɗin. Anti Rashida, Anti Sadiya, Anti Hasiya part ɗinsu ɗaya saboda su ma suna manya. Ga su Farida a ɓangaren maza kuma part ɗinsu a haɗe yake saboda duk wanda ya aure cikinsu a cikin gidan yake zama, kamar yadda Yaya Munir da Anti Sauda suke zama cikin gidansu. Yaya Ahmad ya ce, "Mahmud, bismillah mu je ciki." Suka shiga ɓangaren Yaya Ahmad, ya ba su inda zai kwanta, ya yi musu godiya, ya ce, "Haba Mahmud, sai ka ce wani baƙo?" Ya ce, "Eh, baƙon ne." Suka yi dariya a tare sannan suka sai da safe.
A ɓangaren su Rashida, suna shiga part ɗinsu falo suka zauna suna ta shirya yadda za su dinga yi wa Jalila sharri da wulaƙanci. A ɓangaren su Farida, Jalila da Zara, Habiba sai fira suke da junansu. Daga bisani suka yi sallama, kowacce ta shige ɗakinsu. To masu sauraro, mun gode da lokacin ku ɗauka bamu. Sai mun sake haɗuwa a karatu.